Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Amince tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 19 mun sai ne inda yayin da Almustapha da Salim suka isa asibiti suka sami Mubina ta farka, inda Mubina tana cewa, Almustapha, abokinka yana so ya munafurce ni, wai zai mayar min da dukiyata, kamar akwai abin da yake so ya yi min. Ki kwantar da hankalinki ki samu sauƙi kamin mu yi wannan magana. Salim bai kula me take cewa ba. Suna cikin magana sai Al'amin ya shiga. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, suka amsa. Sannu yaya Salim, ya gaishe da Salim. Yawwa, ya amsa. Sannu Hajiya, yawwa, da fatan kana lafiya, ya shago? Ya ce lafiya lau.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin matakin.
Salim ya zauna a gefe yana tunani yayin da likitan ya ce musu za su iya tafiya gida. Almustapha ya kwashe su dukansu suka isa gida. Ba tare da ɓata lokaci ba Almustapha ya zauna da su inda yana cewa, Mubinat, bai kamata irin wannan abu yake faruwa, ke mace ce kuma shi mijinki ne. Kamata ki yi masa biyayya shi kuma ya biya miki bukatanki. Idan bai nemi nasa ba ta ya zai biya miki bukatanki? Na san mijinki ne. Duk maganar Almustapha zai shiga ta ɗayan kunnen ya fita ɗayan kunnen. Ta yi shiru ba ta ce komai ba. Yayin da Almustapha zai tafi sai Salim ya biyo shi. Ina za ka ce? Mubina ta tambaye mijinta. Ina zuwa yanzun nan, ya amsa mata. Bayan da suka fita Mubina ta kira mahaifinta. Lokacin Alhaji Fahad suna tare da Sanusi a kamfaninsa, ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa.
Fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Baba, akwai matsala domin yanzu na zo daga asibiti. Me ya faru? Ta ce kana ina domin ina so mu yi magana sosai kuma sai lokacin da kana gida. Ya ce to shikenan, idan na dawo gida zan kira ki. Ta ce to shikenan. Yayin da Salim da Almustapha suka isa ofis ɗin Almustapha suka samu zama sai wayar ta yi ringin. Assalamu alaikum Maryama sarauniyar mata masoyiyata. Ai tun ɗazu muka zo daga asibiti, yanzu haka muna ofis ɗina ma tare da Salim. Al'amin ya isa gida ne? Ta ce a'a, watakila yana shago. Ya ce to ki shirya mana abinci muna nan zuwa. Ta ce to shikenan. Salim kuma sai tunanin Sa'adatu yake yi. Sai ya ɗaga wayarsa ya ga miss call ɗinta. Cikin ƙaramin lokaci ya kira ta, ita kuma cikin ƙaramin lokaci ta ɗauka. Assalamu alaikum ya shugaban zuciyata. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ya farkon masoyiyata, ke ce nake tunani yanzu.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Sai na ga miss call ɗinki da yake lokacin ina cikin tashin hankali. Me ya faru? Ta tambaye shi. An jima zan kira ki za mu yi magana, amma ki kwantar da hankalinki domin abubuwan da kika faɗa min yanzu suna faruwa. Ta ce to shikenan. Yayin da Alhaji Fahad da Sanusi tare da Sadiq suna cikin aiki, Sadiq na sa ido sosai domin so yake ya iya yadda ake sarrafa injin kaya. Sanusi ya san shi ne yayin da ya fito neman Sa'adat da Salim saboda ya ba su haƙuri. Hakan kuma Alhaji Musa ya fara nema masa mace wadda zai aura bai sani ba. Lokacin da sun kammala, Sanusi ya je gida ya kwanta yana rubuta sako a wayarsa inda yake cewa, da fatan kina cikin koshin lafiya. Kowane rana idan na tashi daga aiki hankalina ba zai kwanta ba sai na yi waya da ke kafin hankalina ya kwanta. Don Allah duk lokacin da na ɓata miki rai ko kin tuna abin da na miki a baya.
Kuganta ta bullo.
Kira na amsa.
Maryama.
Ki faɗa mini sai in san yadda zan faranta miki domin ke ce farin ciki na. Idan na faranta miki to zan samu farin ciki. Ina tura mata wannan saƙon Sa'adat ta buɗe ta karanta.
Ita ma ta fara mayar masa sako, inda take cewa, Sanusi, duk lokacin da na tuna da kai da Salim sai in samu kwanciyar hankali, domin ku ne sanadiyar samun wannan dukiya wadda nake juyewa yanzu. Ka kwantar da hankalinka domin ni ba damuwa. Yanzu na sani Salim yana cikin tashin hankali. Idan akwai yadda za ka yi kwantar da hankalinsa sai ka kira shi. Sakon yana isowa wayarsa sai ya karanta. Cikin ƙaramin lokaci ya kira Salim. Salim kuma yana ofis na Almustapha. Assalamu alaikum. Ya yi sallama, wa min alaikum salam. Sanusi ya amsa, barka dai. Barka, ya amsa, da fatan kana koshin lafiya. Ya ce lafiya lau, ya Abuja?
Maryama,
Taho ka kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama,
Ana so kai mini nisa.
Maryama.
Ya ce lafiya. Dama na ce bari in gaishe ka in ji ko kana nan lafiya. Ya ce na gode, lafiya ta lau. Bayan da suka kammala wayan, Salim da Almustapha suka tashi suka fita. Yayin da Alhaji Fahad ya isa gida sai ya tuna ‘yarsa ta ce masa za su yi magana da shi, sai ya kira ta ta waya. Mubinat ta ga kiran mahaifinta sai sauri ta ɗauka wayar. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ta ce baba, akwai matsala, Salim yana so ya munafurce ni, baya sake kula da ni, sannan kuma baya sake zuwa wurin aiki, wai zai maida min da dukiyata. Baba, baka sani ba, har ma ya mare ni na suma domin na ce masa bai isa ya bar min dukiyata ba. Shin na buga masa sanda a kansa. Alhaji Fahad ya ce saboda me zaki haka? Ba ya ce yana da shago ba? Ta ce eh, amma ya sayar min saboda ya taimaka wa 'yan uwansa da abokansa. Shirin fim kuke yi ko wani abu sai ku?
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Zan kira shi ya faɗa min me ya faru. Yayin da Salim da Mustapha suka isa gida, assalamu alaikum, suka yi sallama, wa min alaikum salam. Maryam yar baba ta amsa. Ta rungume mijinta ta ce da fatan suna lafiya. Suka ce ba komai, yanzu ma tana gida. Maryam ta fito musu da abinci, suna cin abinci. Salim ya ji wayarsa yana ringin, assalamu alaikum, ya yi sallama. Lafiya? Mubina ta ce ba lafiya, tun ɗazu ka tafi ka bar ni ni kaɗai a gida, don Allah ka zo gida. Ya ce to shi kenan. Kai dai da matankan nan sai a hankali, Almustapha ya ce. Lokacin da Salim yake so ya tafi gida lokacin ne Sa'adat take kiran shi a waya, sai ya fita da motar Almustapha ya samu wuri ya fakin, ya kira Sa'adat. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Tun lokacin da ka ce min kana cikin tashin hankali ni ma na shiga tashin hankali, me ya faru? Ya ce ya farkon masoyiyata, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, tunanina shine yadda zan aure ki.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Domin duk abin da kika faɗa mini kwanakin baya yanzu ne suke faruwa, ina jin su kuma ina ganin su. Haba ya shugaban zuciyata, za ka saba alkawari kenan? Ya ce to ya zan yi, ya kike so na yi? Ni fa ba na kallon kaina a matsayin magidanci yanzu, domin abin da ya dace na yi ba na yin sa, ba shi nake yi ba. Sa'adat ta ji sanyi a zuciyarta ta ce ya shugaban zuciyata, ina son ka. Ina son ki ya farkon masoyiyata, ya ce. Bayan da sun kammala wayan sai ya shiga hanya, yana isowa gida. Ya yi sallama, salamu alaikum. Wa min alaikum salam. Mubina ta amsa cikin fushi, sai yanzu za ka zo tun ɗazun da na kira ka? Salim ya ce wato na zama yaron ki kenan, kina min magana haka. Me ya faru? Me ya faru ko fasa min kai zaki sake yi? Kai kuma ka kashe ni ba? Suna cikin magana sai Salim ya ji wayarsa yana ringin.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Ya ga numban surkinsa ya ji daban a zuciyar shi, sannan ya kalli matar shi. Assalamu alaikum, ya amsa kiran. Wa min alaikum salam. Alhaji ya amsa. Salim, na'am Alhaji. Me ke faru tsakaninku da matarka? Ya ce ɗan matsala ne kaɗan amma mun daidaita kanmu, yanzu ma muna tare. Ya ce to shi kenan, Allah ya kare na gaba. Ka bata waya. Salim ya bata ta karɓa. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ya ce kun sasanta kanku kenan?
Ta ce, "Baba, ni dai damuwa na shine baya sake kula ni kamar na da." "Zai kula ki," Alhaji ya ce. Bayan da sun kammala shine Salim ya ce, "Dama kin kai karar wurin baba ne? Ke ne da laifi ai." Mubina ta miƙe tsaye ta ce, "Kamin ka samu kwanciyar hankali a nan gida sai ka san yadda ka yi da jaririn da Sa'adat ta haifa maka. Yanzu kamar kai kana da ɗan shege a waje?"
Maryama ba ta fushi.
Salim ya shiga ɗaki ya barta, ta biyo shi ta faɗi a kan shi. Ya ce, "Me haka?" Sa'adar kuma sai wasa da ɗanta take yi tare da Fatima. Yayin da Alhaji Ibrahim yake ƙoƙari ya ga ya ja hankalinta, amma Sa'adar tunaninta yana kan Salim. Kowane rana sai Alhaji Ibrahim ya zo shagonta saboda ya ganta. Haka nan ma duk ƙoƙarin Fatima Sa'adat ta auri babanta. Kamar yadda Sa'adat ta saba, kowane safe za ta samu mahaifiyarta su yi hira. Suna cikin magana sai mahaifiyarta ta kawo mata maganan aure. Ta ce, "Sa'adat, na san kin samu waɗanda suke zuwa neman ki domin aure, domin na tabbatar akwai waɗanda suka yi miki magana. Alhaji Ibrahim ma ya yi miki magana. A ina kuka saya da magana?" Sa'adat ta ce, "Ya min magana, amma na ce masa ina da wadda nake so, domin Salim ya shaida min cewa zai aure ni domin matarsa tana ba shi wahala.
Zinariyar mata Maryama sarauniyar
Kusan kullum sai ya kira ni mun yi waya." Ta ce, "To shi kenan, idan haka ne ya yi kyau." Sa'adat ta tashi ta kawo musu abin karyawa suka ci tare. Bayan da sun kammala sai ta yi wanka ta fita. Fatima kuma suka zauna tare da mahaifiyarta. Tana fitowa sai ta hango Alhaji Ibrahim yana saye, ta ce, "Daidai kenan. Shago zani kuma na ba da mota ta gyara, har yanzu ba a kawo min ba, sai ka kai ni shago." Alhaji Ibrahim ya ce, "Bismillah." Sai ta shiga. Sanusi kuma yana kan hanyarsa zuwa gidan Alhaji Musa. Kamar yadda ya saba kowane sati yana samun Alhaji ya faɗa masa abin da yake faru a kamfanin. Yana isowa sai ya hango Alhaji Ibrahim da Abubakar suna zaune a tsakar gida. "Salamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," suka amsa. Sanda zuwa suka marabce shi. Yawwa, ya amsa ya samu wurin zama. "Alhaji, an ɗauko ma'aikata waɗanda kowannensu za a biya su 30,000.
Maryama sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Amma ɗaya daga cikinsu za a ba shi 60,000." Alhaji ya ce, "To ba komai." Ya karɓa takardan yana dubawa sai Maryam ta fito ta ce, "Sannu da zuwa Sanusi." Ya ce, "Sannu da zuwa Maryama sarauniyar mata, da fatan kina kula da ɗan uwana." Ta ce, "Over kulawa ba gan yana walkiya ba ne?" Sai aka sa dariya. Maryam ta ji daɗi a zuciyanta, hakan nan ma Abubakar. Sanusi ya ce, "To na gode."
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na 21.
Na Maryama.
Maryama.
A